Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. ‘Yan uwa, barkamu da haka, barkamu da kasancewa tare ne a cikin wancan tamu suna Sirrin Banki TV. Kamar da kuka sani, suna Nuhu Shehu Kaji. Darasin mu a yau, na zo muku da yadda za ku samu rancen kuɗi da account ɗinku na GT Bank a wayar ku ba tare da kun zo banki ba. Idan ba mu manta ba, a bidiyon mu da gabata na muku bayanin da za ku samu rancen kuɗi da account ɗinku na GT Bank ga masu amfani da application na GT World, wato na kamfanin GT Bank. To insha Allah a cikin wannan darasin namu zan koya muku yadda za ku apply ɗin wannan rancen kuɗi da account ɗinku na GT Bank a ƙaramar ku ba tare da kun zo banki ba. Wato amma Allah, kafin mu shiga cikin wannan bidiyon namu, idan ya kasance wani farkon zuwan ku wannan channel, muna roƙon ku da ku yi haƙuri ku danna alamar subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Idan kuma wannan bidiyon namu ya burge ku, muna roƙon ku da ku yi haƙuri ku danna liking da wannan bidiyon. Wannan liking da kuke danna muna shi ke ƙara mana ƙarfin gwiwa na ganin cewa mun kawo muku sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Da yawan lokaci idan buƙatar hakan ta same ka, wato kana buƙatar ka samu kuɗin da za ka yi amfani da su wurin kasuwancin ka ko kuma wata buƙata taka ta rayuwa. A yawan lokaci account ɗinka na GT Bank, kana son ka shiga cikin line da kake ganin Allah shi da account ɗinka na GT Bank a cikin wayar ka, sai ka danna *737*8*2# account ɗinka na GT Bank. Wannan code da kuke gani shi ake amfani da shi wurin yin request ɗin wannan account loan da account ɗinka na GT Bank a yawan lokaci. Sai a kira da wannan line naka da kake ganin Allah shi account ɗinka na GT Bank. A yawan lokaci sai mu ce SIM 1. A yawan lokaci gashi nan mun kira. Idan muka diba, ta ce mana "Please enter the salary advance amount you require." A yawan lokaci ana buƙatar wato ka sa iya adadin amount ɗin da ake so wato su baka rance account ɗinka na GT Bank misali. Amma wannan bidiyon na shi ne kawai da masu ansa salary, wato masu ansa albashi da account ɗinsu na GT Bank. Da waɗanda ba su ansar account salary account ɗinsu na GT Bank, ku tarbe ni a bidiyo na gaba, insha Allah zan kawo muku naku, wato yadda za ku samu rancen kuɗi da account ɗinku na GT Bank ko da ba ku ansa albashi da wannan account ɗinku na GT Bank, kuma da ƙaramar hukuma tare ku zo banki ba. A wani lokaci sai ka sa amount, wato misali kana son ka samu rancen kuɗi 50,000. Da lokaci gashi na sa 50,000, sai ka sanda musu. Kana sanda musu, za ta nuna maka cewa to yanzu sai ka sa pin ɗin da kake amfani da shi na transfer account ɗinka na GT Bank a lokaci. A wani lokaci gashi ta ce "Please enter pin or the last four digit on your GT Bank debit card to confirm or zero to cancel." A dawan lokaci kamar na bani, sai ka sa pin ɗin da kake transfer shi account ɗinka na GT Bank a dawan lokaci. Misali, wato pin da kake transfer shi wurin account ɗinka na GT Bank da wanda kake transfer shi wurin tura kuɗi a wato account ɗinka na GT Bank a dawan lokaci. To misali a ce kana amfani da 00, wato matsayin pin da kake transfer shi account ɗinka na GT Bank, sai ka amfani da shi sai ka tura musu. Ya danganta da irin pin da kake amfani da shi, wato sai ka amfani da wannan code sai ka tura musu. Kana tura musu, insha Allah za ka kawai idan za su baka, za ka ga cewa waɗannan kuɗin da kai requesting sun turo maka su da a cikin account ɗinka wato na GT Bank ba tare da ɓata lokaci ba kuma ba tare da ka zo banki ba. To a nan dai muka kawo ƙarshen wannan darasin namu. Idan ya kasance yau ne farkon zuwan kwan ta muka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin sanar kai sabon shirye mu da mu ɗaura.